Ko kuma wa ke tsirar da ku a cikin duffan nan na kogi idan kun shiga hali na ƙaƙanikayi, kuke roƙon Allah a fili da ɓoye, kuna cewa wallahi Ubangiji, idan ka tsirar da mu daga wannan hali, za mu zama daga masu yin godiya a gare ka. Allah ya ce, Qulillahu yunjikum minha wa min kulli karbin thumma antum tushrikun. Allah yana ba su amsa. Da farko ya yi musu tambaya cewa tambaye su idan suka shiga hali na jarraba, hali na tashin hankali, ko akan tudu ne ko kuma a cikin duhun kogi, suka shiga hali na wahala, hali na tsoro, hali na firgici, hali na tashin hankali, waye suke roƙo cewa ya tsirar da su in ba Allah ba? Kuma suna roƙonsa suna cewa idan dai Allah ya tsirar da su daga wannan hali da suka shiga, za su zama masu yi masa godiya. Shine Allah ya ce, Qulillahu yunjikum minha wa min kulli karbin thumma antum tushrikun. Faɗa musu ya manzan Allah, Allah ne ke tsirar da ku, ko qulillahu yunjikum, shi yake tsirar da ku, ko yunajjikum, ko yaushe ma shi yake tsirar da ku. In ya tsirar da ku yau, shi zai sake tsirar da ku gobe. Ka ce musu Allah ne ke tsirar da ku daga gare ta, kuma shi ke tsirar da ku daga kowane irin baƙin ciki. Sannan kuma duk da haka ko kuna shirka da shi. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. Faɗa musu ya Rasulallah, Allah shi ne mai iko akan saukar muku watan da azaba daga saman, shine azaban min fawqikum. Allah yana da iko ya saukar muku azaba daga sama, shine kaman ya saukar muku da duwatsu, a dinga jifanku da duwatsu sai an gama da dukkan wanda yake kan doron ƙasa, ko kuma ya saukar muku da tsawa kamar yadda ya faru da wayansu al'ummai da suka gabata. Aw min tahti arjulikum, Allah yana da iko ya saukar muku da azaba daga ƙasan ƙafafunku, kamar kisfewa, ko kuma shine kamar girgizan ƙasa da aka saba. Aw yalbisakum shi'an, ko kuma ya cuɗanya ku, ga ku dai ku asalinku al'umma ce guda ɗaya, amma Allah ya cuɗanya ku ya mayar da ku ƙungiyoyi daban-daban, duk da ku ga su kunan dukkanku musulmai ne, amma kuma ya zama wato kun rabu ɓangare-ɓangare, kowanne ya doshi wani abu daban. Wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd, har ma ya kai wannan rarrabuwa da kuka samu, watan da kuka zama ƙungiyoyi ƙungiyoyi, wannan ya haifar da kuna ta faɗace-faɗace tsakaninku, ya ɗanɗana wa sashinku azaban sashi, ma'ana ya zama sashinku suna yaƙan sashi. Kamar yadda ya zo lokacin da yanda wato ya zo yanda lokacin da wannan aya ta sauka, kamar yadda ya zo a cikin littattafan tafsiri, da Allah ya ce azaban min fawqikum, cewa Allah yana da iko ya sarƙo muku da azaba daga sama, ya turo muku azaba daga sama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma inni a'udhu biwajhik, wato ya Allah, ina neman tsari da zatinka, ina neman ka tsare ni, ka tsare al'ummata daga wannan azaba. Da aka ce au min tahti arjulikum, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sake maimaita wannan addu'a. Da kalma ta uku ta zo, aw yalbisakum shi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sake maimaita wannan addu'a, sai aka ce masa jaffal qalam. Wannan kan ba makawa sai ya faru. Allah zai kare al'ummarka daga a saukar musu azaba daga sama, daga kuma a saukar musu azaba daga ƙarƙashin ƙasa, amma ba zai ɗauke musu wannan nau'i na azaba na uku da na huɗu ba. Shi ne cewa Allah ya raba su su zama ɓangare-ɓangare daban-daban, kuma ma ya zama wani ɓangare na musulman suna yaƙan wasu ɓangare, suna kashe su, suna yanka su, suna azabta su, suna cutar da su. Yuziqa ba'dakum ba'sa ba'd. Izaya ya tashi tun daga izaya na cutarwa, na zagi, na aibatawa, na kafirtawa, har kuma ya kai izayan kashewa. Duka wannan nau'i ne na azaba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ji sako cewa ma'ana wannan alƙalami ya bushe, ba makawa sai ya faru, sai ce hadha ahwan wa hadha aisar, ko kuma hadha ahwan wa aisar. Wannan fada na cikin gida ya fi sauƙi akan wa'incan. Malamai suka ce wayannan nau'i guda biyu na azaba da aka faɗa a ƙarshe shine aw yalbisakum shi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Wannan ya riga ya faru kuma ana cikin sama tun zamanin sahabbai. Wasu malaman suka ce tun daga kashe Sayyidina Uthman bin Affan radiyallahu anhu, daga nan aka fara samun rarrabuwan al'umma ta musulmai. Aka samu khawarij, aka samu da sauran firak bangarori daban-daban. Bai tsaya a rabuwan ba sai da ya kai ga yaƙi. Mun san abubuwan da suka faru, ma'arik, yaƙuƙuna da aka yi tsakanin su Siffin da wayansu makamantansu. Tun daga nan aka ta samun wa'annan. Amma wayannan azaba guda biyu da aka faɗa shine a saukar da azaba daga sama ko daga ƙasa. Malamai suka ce wannan an jinkirta su sai kusa da lokacin tashin kiyama.
sannan za su iya sauka. Duk da haka kuma wayansu malamai suka ce da aka ce an jinkirta su za su iya faruwa kusa da tashin kiyama, ba fa ana nufin cewa watan azaba zai sauko gaba ɗaya duk al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama azaba ya halaka su gaba ɗaya ba. Kasa abin da ayan yake faɗa take faɗa kenan, cewa za a iya saukar da azaba ya shafe mutane gaba ɗaya. To amma malamai suka ce al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya yi musu lamun bisa addu'an da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi cewa Allahumma inni a'udhu bi wajhika nan, cewa ko da azabar ta sauka sai dai ta shafi wani ɓangare na musulmai, amma ba ta game su gaba ɗaya ba. Shine kamar yadda muke gani yake faruwa a wayansu ƙasashe na duniya, abin da ya shafi girgizan ƙasa da kuma irin gobara ta daji da kuma watan ambaliya da ake yi da iska mai ƙarfi irin su Katarina nan da makamantansu. Wayannan dukkan nau'o'i ne na azaba da Allah yake turowa al'umma. Allah ya ce, unzur, ka duba ka ga yanda, unzur kaifa nusarrifu al-ayat, duba ka ga yanda muke ta bayyana musu da ayoyi, la'allahum yafqahun, ko dai za su fahimci abin da suke kai ba gaskiya ba ne, ƙarya ne, sai su daina su kame daga aikata abin da suke aikatawa. Wa kadzaba bihi qaumuk garit.
وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون. وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون.
Allah madaukakin sarki yake cewa wa kadzaba bihi qaumuk wa huwa alhaq. Al'ummanka ko kuma jama'arka, wannan ana magana ne da mutanen Makka. Jama'arka sun ƙaryatar da Alƙur'ani wa huwa alhaq, alhali shi wannan ƙur'ani gaskiya ne. Suna cewa ƙur'anin nan sihiri ne, suna cewa ƙur'anin nan bokanci ne, suna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci su ce masa sahir, matsafi ne, wani lokaci su ce masa kahin, boka ne, wani lokaci su ce masa sha'ir, mawaƙi ne, wani lokaci su ce masa majnun, mahaukaci ne. Duk wannan sifofi sun gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce qul lastu alaikum biwakil, faɗa musu ba abin wakiltarwa ba ne gare ku, ballantana in ce zan muku sakayya a bisa abin da kuka kasance kuke aikatawa. Ni aiki na shine in muku gargaɗi akan wannan abin da kuka kasance kuke yi. Malamai suka ce wannan fa kafin umarni da yaƙi ne. Wannan ayan mansukhiya ce, an shafe ta da ayoyi da suka zo suka ba da izini cewa a yaƙi kafirai. Wasu malamai sun fassara wannan kalman cewa da Allah yake cewa qul lastu alaikum biwakil. Ni ba abin wakiltarwa ba ne a kanku, ballantana in yaƙe ku. Ni aikina kawai in muku gargaɗi. Fassara na farko aka ce ba a wakilta ni in muku sakayya bisa abin da kuka kasance kuna aikatawa ba. Fassara ta biyu cewa ba a wakilta ni da in yaƙe ku bisa abin da kuka kasance kuke aikatawa ba. Ni aikina a nan shine in yi muku gargaɗi akan abin da kuka kasance kuke ciki na daga barna. Likulli naba'in mustaqar, duk wani labari akwai lokacin zuwansa. Ma'ana ku kuna ƙaryata azaban Allah da yake saukarwa wanda suka kauce daga hanyar shiryarsa. Kuna ganin wannan azaba ba gaskiya ba ne, to amma ku sani azaban ma akwai lokacinsa. Idan lokacin azaban ya yi, to ba abin da zai tare shi. Malamai suka ce wannan tsoratarwa ne ga su, ma'ana wayannan kafirai wanda suka ƙaryata ƙur'ani. Allah yana cewa wa sawfa ta'lamun, da sannu za ku sani. Wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghayrihi wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'a al-qawmi adh-dhalimin. Allah ya ce in ka ga wanda suke kutsawa a cikin ayoyinmu, ma'ana cikin ayoyin Allah, ma'ana idan ka ga wanda suke izgili da Alƙur'ani ko wani abu da Allah ya yi umarni a girmama shi, kamar masallaci, ballantana ma abin da ya shafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to lalle fa'a'rid anhu, lalle ka kau da kai daga gare su, ba kai ba zama tare da su ko kuma sauraron maganganunsu, hatta ya huɗu fi hadisin ghairi, sai dai idan sun koma yin wata magana ta daban. Wa in ma yunsiyannaka shaytan fala taqud ba'da dhikra ma alqawmi zalimin. Idan kuma har shaiɗan ya mantar da kai ka zauna tare da su, to lallai duk lokacin da ka tuna zama tare da su ba abun so ba ne, ba alkhairi ba ne, to lallai ka kame daga zama da su, saboda ba kai ba zama tare da wayannan mutane wanda suke azzalimai. Aka ce wa malamai suka ce da wannan aya ta sauka, su musulmai suka ce idan ya zama duk lokacin da kafirai suka fara zantuttukansu a masallaci, tunda masallacin ya zama kamar majalisa ce tasu, su suna zama a cikin masallaci ba su da aiki su kafiran banda izgidi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suna izgidi da Qur'ani, suna izgidi da ainihin musulmai, suna faɗan kalmomi marasa kyau miyagu, suna aibata su. To sai su musulmai suka yi kukan cewa Bayan wannan aya ta sauka ta ce ba su ba zama inda ake aikata irin wannan abu, sai suka yi kukan cewa, suka ce to in suka ce duk lokacin da wayannan kafiran suka zauna suka fara yin wayannan abubuwa, in suka ce su za su tashi, to fa ba yanda za a yi su samu daman da za su zauna a cikin masallacin su yi ibada ko su yi zikiri ko su yi ɗawafi. Wannan ba duka ana magana ne lokacin musulunci yana sabo, watan tukunna ba a gina daula ta musulunci ba. To sai Allah ya saukar da wannan aya ta gaba, ya ce wa ma'alal ladina yattaquna min hisabihim min shay walakin dhikra la'allahum yattaqun. Wanda suke jin tsoron Allah, don kafiran nan sun yi izgili ga Allah, ba abin da ya shafe su a wurin Allah, muddin su ba su yi musharaka da su ba, ba su yi tarayya cikin abin da suke aikatawa ba. Ma'ana tun da su ba su yi musharaka da su ba, kuma zuciyarsu bai so haka ba, sun ƙi haka, amma ya zama ba yanda za su yi su bar wajen, to wannan Allah ba zai kama su da laifin wa'annan mutane da suke aikata wannan abu ba. Sai dai duk da haka akwai nauyi a kansu. Walakin dhikra la'allahum yattaqun, lalle ya zama lalle ne a gare su su fadakar, su wa'azantar, su ja hankalin wa'annan kafiran, su nuna musu munin abin da suke aikatawa, su tsoratar da su daga azaban Allah da kuma abin da zai same su idan suka ci gaba da aikata wannan abu, kamar yadda ya faru da al'ummai da suka gabata wanda suka bijire wa annabawansu, suka ƙaryata su, Allah kuma ya yi musu kwaf ɗaya. To ya su ma a tsawatar da su, a yi musu wa'azi, la'allahum yattaqun, ko Allah zai sa wannan wa'azin ya ratsa zuciyarsu, su ji tsoron Allah, su shirya, su ji tsoron Allah, su kame daga abin da suka kasance suna aikatawa. Kamar yadda muka faɗa, wannan fa a Makka ne, kuma muna nufin fatira na farko kafin a yi hijira. Amma bayan an yi fathu Makka, mun san Makkan ta koma hannun musulmai. Saboda haka a wannan lokacin kan ba wani wanda yake da daman ya ce zai kawo izgili ko wasa ga addini, nan da nan za a ɗauki matakin da ya dace a kansa. Wadarin lazina takhazu.
وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا. وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع. وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها. أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. قل ندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين.
Na'am. Allah madaukakin sarki, watan duk wayannan ayoyin galibinsu suna daga cikin nau'in da ake cewa malamai suke faɗin cewa ana mukhadaba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne, amma wanda ake nufi su ne al'ummarsa, su ake magana. Ya Rasulullah, wa dharil ladina ittakhazu dinahum la'iban wa lahwa. Kabar ba ruwanka da wayannan da suka mayar da addininsu wasa da shagala, suna izgiri da addini. Wa gharratuhumul hayatud dunya, kuma wannan rayuwa ta duniya ta ruɗe su. Wa dhakkir bihi an tubsala nafsun, wa dhakkir bihi, kayi gargaɗi da alqur'anin nan, watan qur'anin nan ya zama littafi da za ka yi gargaɗi ga mutane da shi, ka yi musu gargaɗi bisa watan haɗarin da suke kai. An tubsala nafsun bima kasabat, don kada a miƙa rai zuwa ga halaka saboda aikin da ta aikata. Wata abin da ake nufi a nan, rai tana ji tana gani mala'ikan mutuwa ya zo zare ta, shi mai ma'abocin wannan rai ya dinga cewa a dawo da shi, a ƙara mishi ɗan lokaci kaɗan. A wannan hali fa ba wani tuba nasa da za a karɓa. Shi ne aka ce wa dhakkir bihi an tubsala nafsun bima kasabat laysa laha min dunillahi waliyun wala shafi. Kuma rai ba ta da wani mai taimako gare ta in ba Allah ba, ba kuma wani mai ceto da zai hana azaba gare ta. Wannan ana magana ne akan ran kafiri fa, ran magana ake da kafirai. Wannan ayan ta sauka ne akan kafirai. Ita kuma wannan ran ko kuma ma'abocin ran, idan ya ce zai ba da wani abu na fansa don a fanshe shi da shi, to ba za a karɓa ba. Ma'ana in ya ce zai ba da wani abu saboda a bashi, kar a yi masa azaba, kar a kai shi wuta, to ko da kamar yadda Allah yake cewa law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mislahu ma'ahu, watan kafirai da za a ce watan sun mallaki abin da yake duniyan nan gaba ɗaya da abin da yake tankansa, za su so kuma su miƙa wannan dan a fanshe su da shi, ba za a fanshe su da shi ba. Duk abin da suka mallaka in suka ce za su bayar saboda a fanshe su, a kuɓutar da su daga azaba, ba za a kuɓutar da su ba. Ulaika allazina ubsilu bima kasabu, wayannan su ne wanda aka fidda su daga tsammanin ko kuma daga sa tsammanin tsira. Wayannan ayyukansu za su gamu da abin sha. Ulaika alladhina ubsilu bima kasabu lahum sharabun min hamim, an tanada musu da abin sha na wuta, shine abin da yake abin sha ne wanda yake mai tafarfasa, wanda duk lokacin da suka sha sai kayan cikinsu ya zagonye gaba ɗaya, sannan kuma a sake halitta musu wani, kuma a sake su sake sha ya sake zagonyewa, an dinga yi musu haka kenan. Ulaika allazina ubsilu bima kasabu lahum sharabun min hamimin wa adhabun alimun bima kanu yakfurun, da kuma azaba mai radadi Saboda kafircin da suka kasance suna aikatawa. قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين. Faɗa musu ya Rasulallah, yanzu daidai ne mu ce za mu bautawa abinda ba amfanar da mu yake ba idan mun bauta masa, kuma ba cutar da mu zai yi ba idan mun ƙi bauta masa? Mu ƙyale Allah wanda shi ne ya mallaki komai namu, shi ya halicce mu, kuma makomarmu zuwa gare shi take, kuma shi ya ɗaura mu bisa hanya madaidaiciya. Mu koma da baya, bayan Allah ya shiryar da mu, mu zama kamar dai wanda shaidanu suka ɓatar da shi a duniya, yana mai ɗimuwa, ya rasa inda zai je. Lahu ashabun yad'unahu ila al-huda atina, yana da abokanai, abokan tafiya da suke kiransa zuwa ya dawo ga shiriya, suna cewa da shi ka dawo, amma ya kasa amsa musu. Qul inna hudallahi huwal huda. Fada musu ya manzo Allah sallallahu alaika wa ala alika wa sahbika wa sallam, shiriya ta Allah ce wanda ita ce musulunci. Kuma ka faɗa musu cewa an umarce ni ko kuma an umarce mu, wa umirna li nuslima li rabbil alamin, an umarce mu cewa mu miƙa kanmu ga ubangijin halitta, mu yarda da Allah, wata duk hukuncin da Allah ya yi mu yarda da shi, mu miƙa wuya gare shi. Shine Islam ai, ma'ana Islam shine miƙa wuya da ba da kai da dukkan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Allah ya ce wa an aqimus salata wattaqu.
Wa an aqimus salata wattaquhu wa huwa alladhi ilayhi tuhsharun wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda bil haqq wa yawma yaqulu kun fayakun qawluhu al-haqq wa lahu al-mulku yawma yunfakhu fi as-sur عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير.
Wa umirna linuslima li rabbil alamin. Kace musu an umarce mu mu mika wuya ga ubangijin halitta, ubangijin talikai, mu karɓi musulunci. Wa an aqimus salah, kuma an umarce mu da mu tsayi da sallah wadda take sallah cikakkiya, wanda in an yi ta za ta samu karɓuwa, ba wadda idan mutum ya gama za a nannaɗe ta a jefe shi da ita ba, a ce Allah ya tozarta ka, ma'ana ita sallan ta ce Allah ya tozarta ka kamar yadda ka tozarta ne ba. Ba irin wannan sallah ba, sallah cikakkiya wadda za a yi ta da sharuɗanta da farillanta da sunnoninta da ladubbanta da kuma cikakken huduri, wanda hudurin nan kamar yadda muka sani shine ran kowane aiki.
Ma'ana, wa an aqimus salah, ku tsayar da sallah, ku yi ta daidai, ku yi ta daidai yadda aka umarce ku da ku yi ta. Yana daga cikin ma'anan huduri, kamar yadda malamai suke bayani, cewa yadda mutum zai kula da watan cika farillan sallah da sunnonin sallah da mustahabban sallah da duk dai, to haka kuma ya zama cewa yana kula da ma'anonin sallah, ko da baya jin Larabci, amma dai ya san idan ya zo ya tsaya sallah, ya san ya tsaya ne a gaban Allah, a cikin a fadan Allah, a halaran Allah. Saboda haka ana so a wannan lokaci idan ya ce Allahu Akbar, ya zama lalle a zuciyarsa cewa lalle Allah ya fi komai girma. Tunda ya ce Allah shi ne mafi girma, ya fi komai girma, to ai kuwa bai kamata ya kawo wani abu a halaran Allah ba. Har wani suna misali da cewa yanzu idan misali sarki na garinku ya gayyace ka, ko wani babban mutum, ko gwamna, ko wani duk wani mai mulki, ka zo ka zauna a gabansa kana tattaunawa da shi, tattaunawa na kai da shi, yaya kake ganin zai ji idan lokacin kana magana da shi sai ga ka soma waiwaye, kana kallon can, hankalinka yana wani waje, ka juya can, ka kalli can, kana wayansu abubuwa, ko kuma a ce an kira ka a waya ka amsa, kana ta wayansu abubuwan ka dai daban, baka mayar da hankalinsa wajenka ba. Ai ka san lalle abin da ka je, in wani abu ka je nema ko kuma wani abu kake tattaunawa da shi, zai ce kai wannan ba serious ba ne. Kankanin abu ya ce kawai ya shikenan, tashi ka tafi, ba zai yi maka abin da kake bukatan ba. Ko kuma shi ma idan ka yi haka, shi ma ba zai baka hankalinsa ba. To wannan fa misali na shugabanni na duniya kenan. To ina fa a ce kana tsaye a halaran wanda yake shine watan ubangijin halitta gaba ɗaya, wanda kome da kome yana ƙarƙashin mulkinsa. Dole ne idan ka zo kana halararsa ya zama ka share kowa da kowa. Idan ka ba da kulliyarka, to kuma shi ma Allah subhanahu wata'ala zai fuskance ka gaba ɗaya, zai maka kuma duk abin da kake buƙata na alkhairi. Wattaquhu, ku ji tsoron Allah. Wa huwa alladhi ilayhi tuhsharun, shine wannan da za a tara ku gaba ɗaya a wajensa ko a gare shi ranar tashin alkiyama don ya yi muku hisabi. Wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda bil haqq wa yawma yaqulu kun fayakun. Ubangiji shi wane wannan da ya halicci sammai da ƙasai da gaske, ma'ana da gaskiya, ba wasa a ciki. Ya halicci sammai da ƙasai ba don wasa ba, saboda hikimomi da yawa da maslaha da yawa ga bayi. Wa yawma yaqulu kun fayakun, ka tuna ranar da Ubangiji zai ce ga abu kasance, sai ya kasance. Wannan shine ranar tashin kiyama, kamar yadda malamai suka yi bayani Suka ce Allah zai ce wa kiyama ta tashi, sai ta tashi. Qawluhu al-haq wa lahu al-mulku yawma yunfakhu fi as-sur alimul ghaibi wash-shahada wa huwa al-hakimul khabir. Maganar Allah ita ce gaskiya. Walahul mulk, watan sarauta ta tabbata gare shi ranar da za a busa ƙaho. A wannan ranar dukkan wani mai mulki, mulkin daman mulkin nasa ne, shi ya ara wa mutane mulkin, to kuma ranar zai karɓe abinsa gaba ɗaya. Malamai suka ce ana ishara ne zuwa busa ƙaho na biyu wanda mala'ika Israfil zai yi. Alimul ghaibi wa shahada, Allah shi ya san abin da yake fake da abin da yake fili. Wa huwa al-hakimul khabir, Ubangiji shi gwani ne a cikin halittarsa, masani ne kuma da abin da yake ɓoye da abin da yake fili. Watan alhakimul khabir, shi Allah abin da yake fili da abin da yake ɓoye duka daidai ne a wajensa. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce masa menene wannan ƙahon da aka ce yawma yunfakhu fis-sur? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙaho daidai da Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicce shi kafin ya halicci sammai da ƙasai da shekaru 2000. A cikinsa akwai huji wanda wannan hujin yana masala kowane huji, watan dukkan ran halittun mutanen nan akwai hujin nasu a ciki. Kowane huji yana nuna watan alama ne na ran wani daga cikin halitta. Idan Allah ya nufi duniyan nan ta tashi, zai umarni ga shi mala'ika ya yi busa a cikin wannan ƙaho, sai ya yi busa. Da farko zai yi busa mutane su mutu, daga kuma baya zai yi busa mutane su tashi. To alhamdulillahi, lokaci ya cin mana, gobe za mu zo mu ƙarasa daga nan. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya amfane mu da abubuwan da muke ji, kuma ya sanya muna albarka cikin abubuwan da muke ji, kuma ya karɓi azuminmu da ƙiyaminmu da dukkan ayyuka na ibada da muke aikata su a wannan wata mai albarka. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.